Wani shawara to za a ba ma waɗanda ke kai koken aurensu dandalin sada zumunta, ganin an samu ci gaba da abin da ya kama da haka? Wani shawara za a ba su? Su kuma masu shishshigi da katsalandan wurin mai da amsoshi akan irin wannan lamurran, su ma wani shawara za a ba su?
Ai malam, kafofin sada zumunta akwai alkhairi da yawa. Amma kuma kaman kan juji ne.
Subhanallah.
Za ka iya samun komai a wurin. Waɗanda za su baka shawara ma wasu baka ma san su ba. Ni a iya fahimta ta, mutum ya kai matsalar gidansa kafofin sada zumunta, wai yana neman waraka. Malam, na farko yana tona kansa asiri ne. Na biyu kuma yana son ya wargaza gidansa.
Subhanallah.
Saboda Allah madaukin sarki da ya sa aka kulla wannan aure ya gaya maka idan auren ya samu matsala ina za ka.
Kwarai da gaske.
A cikin guraren da za ka, ai ba kafofin sada zumunta a ciki. Su ne hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha?
Ina.
Ba su ne ba. Mutane da ka sani ne, ma'abota dattaku ne, su za ka je gare su. Amma ka kai inda kowa da kowa zai shigo, ai kamar ka ce da mutane na a zo a wargaza maka gidanka, baka bukatan gidan. Da saboda haka ba daidai ba ne mutum ya tona kansa asiri abin da ya kamata ka rufewa. Malam, zaman iyalan nan fa, Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Haka ne ko?
Kwarai da gaske.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Malam, libas fa shine rigar da ke jikinka. Kana kwaɓe wannan rigar, malam, ka zama me?
Tsirara.
To idan matarka tufafinka ne, kai ma tufafinta ne, malam, ina ganin za ku fi fahimtar juna fiye da ma wanda suke waje.
Kwarai da gaske.
Abin da ya ɓaci tsakaninku za ku fi gane juna fiye da wanda suke waje. Kuma matuƙar kuna son zaman tare, malam, za ku iya warwarewa da kanku. Ba ku buƙatar wani aboki ko wani makoci, ballantana kuma ka ce kafofin sada zumunta. Ai abun ka buɗe shi da yawa.
Subhanallah.
Da saboda haka wannan kuskure ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.